Bismillahir Rahmanir Rahim. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa daga wannan hutu da muka je na rabin lokaci domin ci gaba cikin wannan shiri a inda muka tsaya. A akarmakallahu, mun tsaya akan inda ka kawo mana ayoyi dangane da wannan matsala.
Na'am. Na'am.
Eh.
Wato muna ba da misali akan yanayin da munafukai suka taka rawa a wannan yaƙi na Banu Nadir.
Mm.
Idan ka duba yaƙin Banu Nadir, Allah ya sawwara mana, ya siffanta mana shi a cikin Alƙur'ani a Suratul Hashr.
Mm.
Ibn Abbas ma yana ambaton Suratul Hashr da wato Suratu Bani Nadir, kamar yadda Imam Bukhari ya kawo a cikin littafin shi As-Sahih.
Na'am. Mm, mm.
Allah yake cewa a aya ta 2, huwa alladhi akhraja alladhina kafaru min ahli alkitabi min diyarihim li awwal alhashr ma dhanantum an yakhruju wa dhannu annahum mani'atuhum husunuhum min Allah fa'atahum Allah min haythu lam yahtasibu wa qadhafa fi qulubihim ar-ru'b yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydi al-mu'minin fa'tabiru ya ulil absar.
Mm. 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 Na'am. Mm. Na'am. Mm.
Har zuwa can inda Allah ke ce laula an kataba Allahu alaihimul jala'a la'adhabahum fid dunya wa lahum fil akhirati adhabun nar dhalika bi annahum shaqu Allah wa rasulahu wa man yushaqi Allah fa inna Allah shadidul iqab.
Mm. Na'am. Mm.
Allah ya ce can ma qata'tum min linatin aw taraktumuha qa'imatan ala usuliha fa bi idhnillah.
Na'am.
Anan Allah yana mana magana akan su ne waɗanda wato suka shine Allah wanda ya fitar da kafirai daga gidajensu.
Mm.
Kafiran nan su ne kafiran da suke na daga Ahlul kitabi, Yahudawan nan kenan, su ne na Banu Nadir.
Na'am. Eh.
A farkon wato kora ko farkon tattarawa, don an tattara su aka kora su zuwa wato Sham, Syria kenan yanzu.
Mm. Mm. Na'am. Eh.
Yawwa, domin kora na biyu wannan a zamanin Sayyidina Umar ne, wannan na farko kenan.
Na'am.
Yawwa, ɗaya daga cikin fasara.
Mm.
Yawwa, to wannan su ba su zaci cewa ku kanku mummunai ba ku zaci cewa za a musu haka ba, za a fitar da su ba.
Mm.
Su kuma a zatonsu su Yahudawa cewa wannan wato ganuwa da suke da shi da manyan katangaye zai kare su daga wato azaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm. Mm. Na'am. Ashe sun yi shi akan tubalin toka.
Ina sosai, saboda suna da duk wani yawa, suna da wani duk kwarewa na harkan wato abun nan na ba da kariya.
Mm. Ba imani, eh. Mm.
To saboda haka a zatonsu wannan ganuwan nasu zai ba su kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala.
Mm.
Sai Allah ya fito musu ta inda ba su zata ba, ya jefa tsoro cikin zukatansu.
Na'am. Na'am.
A lokacin da aka zo aka kewaye su, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul ya ce da su, zan zo muku da Qurayshawa da wasu jama'a da za su ba ku kariya, kar ku yadda ku sallama, kar ku miƙa wuya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Mm.
Ya zo ya yi play role sosai, ya taka rawar gani a wurin domin daɗa dulmuya su, ya yaudare su, kar su biya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Cewa kada su yi biyayya ga manzon Allah. To kaga ya za a yi sahabi ya zo ya hana imani.
To ai dama ba sahabi ba ne Abdullahi ibn Ubay sallallahu ai munafiki ne, bai imani ba.
Ka gani? Mm. Gaskiya ne.
Yawwa, an ya zo cikin mummuna shine shugaban munafukai ma, ba wai munafiki, shine shugaban munafukai.
Mm. Mm. Mm.
To saboda haka ya ce da su kada su sallama, kar su miƙa wuya.
Na'am. Mm.
Annabi ya kewaye su wurin kwana 6, kai wasu riwaya ma kwana 10, wanda suka ce ma kwana 15.
Mm.
Aka kewaye su, ƙarshe ba a yadda su fita daga gidajensu ba, sai dai da abin da wato za su iya ɗauka akan raƙumansu ko akan wato dabbobinsu.
Na'am.
Shine su da kansu sai suka riƙa ɓalla ƙofofin gidajensu, su da kansu fa, wai kar su bari mummunai su zo su amfana da shi.
Su amfana. Mm.
To shine su da mummunai suna abun nan, suna ƙona gidajensu. Allah subhanahu wataala ya ba mu siffanta, ya siffanta mana cewa abin da kuka yanke na kasan wannan wato gonakansu sun kamar daɗa kare su, sun ba su kariya ta yanda zai wuyata a cin musu bayan wato ganuwan nasu.
Mm. Mm. Mm.
To shine sai aka sa Allah ya sa a yayyanke, a ƙoƙona wani sashi daga ciki. An ce an ƙona ko guda 6 ne ko abun.
Na'am.
To saboda haka ka san wasu suna ɗaukan wannan su yi suka ga musulmai su ce a ya kuma wai Annabi sallallahu alaihi wasallam da yake hana barna kuma ya zo yana barna.
Mm. An zo an lalata dukiya, eh.
To kaga wannan ba lalata dukiya ba ne.
Mm.
Maslaha na irin wannan na idan ya faru, shi jagora yana da dama ya ba da umarni a ƙona abun da yake Dalilin shi ne za a iya cimma kafirai a yi nasara aka wannan ba malaman fiqh ma sun ba da abu naka.
Mm. Mm.
Saboda haka wannan Allah ne ya ba da umarni da kanshi ai.
Mm. Mm.
Fa bi idnillah, abinda kuka yanke na daga dabino ko itaciyan dabino, ko kuma kuka bar shi akan diga-digan shi, akan tubalin shi, da umarnin Allah ne, domin kuma a kunyata wato fasikai, su munafukai din kenan, wannan Yahudawa.
Mm. Gaskiya ne. Mm. Eh. Su Yahudawa, eh.
To saboda haka kaga wannan umarnin Allah ne subhanahu wataala akai.
Mm.
Allah kuma idan ya ce ayi kaza, baka da daman ka ce dan me Allah ya sa, me yasa za a yi kaza.
Gaskiya ne.
To a wannan yaƙin su munafukai gaskiya sun yi ƙoƙari sun taimaka wa waɗannan wurin hana su fita.
Mm.
Ƙarshe kuma su da Allah ya jefa tsoro cikin zukatan Yahudawa, haka suka riƙa fita, wato da yaransu da matansu suna fita, aka abun nan nasu aka kora su har zuwa wancan ardul Sham, zuwa ƙasar Sham.
Mm. Mm. Na'am. Mm.
Wasu kuma aka ce sun yi ta Khaibar.
Na'am. Na'am. To Malam Allah saka, za mu ɗan je gurin ɗan uwa Malam Ali Muhammad Thani domin akramakallahu, kamar yadda ka ji Malam ya kawo ayoyi kan abin da ya shafi Banu Nadir, yadda aka zo aka kore su, aka farko aka kewaye su, har zuwa irin yadda wa'annan mutanen munafukan suka taka rawar gani wajen hure musu kunne na kasi biyayya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, har dai zuwa lokacin da Allah maɗaukin sarki ikonsa suka fita.
Na'am. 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 Mm. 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 Mm.
Kafin mu zo kan abin ɗinka, ko kana da wani tsokaci a kai?
Mm. Yawwa.
Mm.
Alal haƙiƙa kamar yadda wannan yaƙi na gazwatu Banin Nadir ko ijla'u Banin Nadir da malam ya fara mana bayani, kuma musamman kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi mana, ya ba mu labarin kissan abin da ya faru a cikin wannan sura mai girma, wato Suratul Hashir.
Mm. Na'am. Mm. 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 Mm.
Lallai tabbas kamar yadda malam ya ambata mana irin abin da ya faru da kuma daurin munafukai, da kuma yadda a cikin sura ɗin Allah Maɗaukakin Sarki ya nassanta ƙoƙarin da munafukai suka yi wajen wato hure musu kunne, inda Allah yake cewa alam tara ilal ladina nafaqu ko yaqulu li ikhwanihim alladhina kafaru min
Mm. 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 Mm.
Min ahli kitab
ahli alkitabi
Mm.
la in ukhrijtum
ko la in ukhrijtum
Mm.
lanakhrujanna ma'akum.
lanakhrujanna ma'akum.
Mm.
A cikin wannan aya din Allah Maɗaukakin Sarki ya nassanta mana irin daurin da ko kuma irin nau'in fura kunne yawwa, da kuma shi asalin fura kunne da su waɗannan munafukai ɗin suka yi.
Mm. Rawar da suka taka, eh. Mm. Mm.
Don abin da ya faru a wannan yaƙi ɗin shine farko lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso gare su, domin lokacin da aka zo aka yi hisarin su kenan, yawwa
Mm. Aka
Kewaye su.
aka kewaye su.
kewaye su. Eh.
Duk da cewa akwai sababi da ake faɗi na malaman tarihi suke ruwaitowa na wannan hisari ɗin, wanda duk dai bayanai ya gabata a kansa.
Mm. Eh.
To a wannan lokaci ɗin su asali munafukan sun tsorata, ai Yahudawan sun tsorata, sun tsorata, sun so sallama, sun so miƙa wuya yau tun a karon farko.
Su Yahudawa. Na'am. Tun a karon farko.
To amma su wa'annan munafukai malam suka rinka shiga da fita wajen wa'annan munafukan, suna ƙoƙarin fure Yahudawa, suna fure musu kunne, suna ziga su yawwa cewa in aka kwantar da hankalinku, in aka fitar da ku to mu ma sai dai mu fita tare da ku, in ko aka yaƙe ku to mu ma dole za mu shiga mu taimake ku.
Eh. Mm. Suna ba su lamuni. Mm. Inna lillahi. Suna yi musu bayanin cewa muna tare da ku, muna bayan ku, muna duk abin da subhanallah.
Yawwa, eh ƙwarai kuwa. Ka gani, kaga kenan ashe yanzu kaga kenan ka duba yadda misali yadda yawwa cewa munafiki ya za a yi a ce fi sabilillahi a ce wannan ya yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, alhali su sahabbai da su ake fita, da su ake fita a je a yi zartar da wannan, a yi wannan ijla'i din, yawwa wajen abin, yawwa wajen fitar da, hatta a wannan lokaci din da aka je sahabban su suka da sun fitar da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ma abu ya fito fili. Eh. Mm. Gaskiya. Ina akwai gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Su ba da dukiyarsu da rayukansu. Eh.
Amma su kuma waɗancan ta bayan fage ta gefe ga abin da suka je suna yi, suna ƙoƙarin wato sabbata ko kuma in ce menene abin din su wa'ancan Yahudawa ma, ko kuma in ce ƙarfafa musu gwiwa kenan zai zama.
Mm. Sace gwiwa. Ok, eh, suna ƙara ƙarfafa musu gwiwa.
Yau suna ƙarfafa musu gwiwa cewa mai kar su yadda su bi abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nema daga wurin su Na dole su nemi sulhu, ai na dole su nemi sulhu ko kuma su miƙa wuya ko kuma su abina.
Eh, eh. Mm. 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 Mm.
To dai a taƙaice wannan kaga yana ƙara fito mana cewa lallai ashe nassi ne cewa ga ma irin ƙoƙarin da su munafukan nan suka yi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
Duk wannan shi yake nuna mana cewa me ashe munafukai daban, sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wato mu'minai kenan su kuma daban.
Mm. Mm.
Don haka batun a zo a ce ma za a haɗa su, tunda yanzu ka duba yadda misali su yadda su Yahudawan a matsayinsu na kafirai ko daga cikin ahlul kitab ko, to amma ka duba yadda su munafukai suke ƙoƙarin ƙulla alaƙa da su, kuma duka ƙulla alaƙa ɗin da menene abokantaka da ƙauna dukansu kuma wai bidda su haɗa kai su zama kishiyar, su haɗa baki yawwa, su haɗa kai wa mu'minai don
Mm. Eh. Gaskiya ne. Mm. Mm. Suna haɗewa, yawa, suna so su haɗe wa muminai kai. Mm.
Su yi taron dangi.
su cutar da su, taron dangi don su cutar da su, ka gani, don su ɓata shirinsu.
Su taron, eh. Mm. Mm. Gaskiya ne.
To kaga duk wannan shi ke gwada mana me ashe mu'minai daban, su ne sahabbai kenan, wato su kuma munafukai daban, waɗanda suka miƙa wuya don tsoron rayukansu da dukiyoyinsu don kare muradunsu na duniya.
Gaskiya ne. Mm. Munafukai, eh, gaskiya ne. Mm. Mm. Gaskiya ne.
Shi yasa suka nuna cewa sun musulunta, suka zo suna bayyane suna bayyana cewa su musulmai ne, ana sallah da su, ana waye da sauransu, amma alhali duka suna yi ne cikin kasala.
Mm. Mm.
Sallan da suke yi suna yi ne cikin kasala.
Mm.
In an nemi su ba da dukiyansu wajen zakka ko abina, suna bayarwa ne ba a so, suna cikin ƙi, a dole suke bayarwa, ba sa ambatan Allah madaukakin sarki sai abin yawa.
Mm. Ba za su bayar ba kuma su rinƙa kushe wanda ya bayar, wanda ya kawo kaɗan su rinƙa nuna.
Ka gani, sa'an nan kuma ma in ma suna nan suna ƙananan maganganu na ɓatanci na waye da sauransu, ka gani, da cin mutuncin.
Mm, mm, mm. Gaskiya ne.
To duk wa'annan, duk ina ga duk wanda ya san addinin musulunci, ya san alƙur'ani, ya san sunna, ba zai taɓa zaton cewa waɗannan su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba.
Mm. Mm.
Kamar yadda muka yi ta ishara cewa me daman ƙofa suke so su buɗe, ma'ana ba wai asali manufar shine kawai a shigar da waɗannan su zama abin nan ba, a'a, zari'a ne, ƙofa ce ake so a isa don a isa kansu sahabban, asalin sahabban, a yi ƙoƙarin kafirta su, a yi ƙoƙarin abin nan.
Gaskiya ne. Mm. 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 Na'am. Mm. Gaskiya ne.
Don in an ce misali ko Allah aƙallin an ce musu su munafukai ne sahabbai annabi sallallahu alaihi wasallam, in an ce musu munafukai ne, ma'anansa fa shine an kafirta su.
Mm, mm. Gaskiya ne.
Domin saboda a bisa haƙiƙa shi munafiki ba musulmi ba ne a bisa haƙiƙa, kafiri ne na haƙiƙa.
Mm, mm. Gaskiya ne.
Yawa, kafiri ne na haƙiƙa mai fiska mai ta kafirin ma.
To ai ga ma azabarsa ma ta ma fi ta kafiri adi, kafiri ordinary.
Yawa, ka gani, saboda me?
Eh.
Saboda shi ya haɗa sharruka da yawa, ya haɗa wato sharrin wancan kafiri ɗin, sannan kuma ga kuma sharrin yaudara da ha'inci da zai zo ya nuna shi ma yana tare da ku, alhali kuma
Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Wannan 'yan rigar da ya shiga duk da cewa ƙarya yake yi ta rantsa-rantsansa da cewa ya yi imani, aƙalla ya ba shi wata kariya wacce kafiri ordinary ba shi da ita.
eh sosai ma. Yawwa, kariya, yawwa, sosai ma.
Yanzu ya samu kariya daga dukiyarsa da abun ɗinsa da sauransu.
To wannan yawwa ne da ransa ƙwarai kuwa.
Eh, amma kuma a haƙiƙani bai cancanci wannan kariyar ba domin bai imani ba.
Sosai ma. Eh, sosai ma, ƙwarai kuwa.
To kaga tabbas ya cancanci azabarsa ma ta zamto daban ne.
Eh, sosai ma, ta fi ta zama tafi na su asalin kafirai.
To idan muka duba, malam, za mu ga ƙoƙarin da Shi'a suke
Ni ina haka.
na tabbas sai sun cusa manyan sahabbai cikin munafukai.
Na'am.
To suna da wata manufa a ciki.
Eh, na'am.
Suna da wata manufa a ciki.
Na'am.
Wannan ɗaya kenan.
Mm.
Sannan abu na biyu,
Mm.
abin da ya faru ko kuma wannan ɗin za mu dawo domin jin menene manufarsu su Shi'a da suke so sai sun sanya sahabbai a ciki.
Mm. Mm. Mm, haka. Eh, na'am. Mm. Mm.
Shin wannan nufin raya addini ne ko kuma nufin rushe shi addinin ne?
Mm. Mm, na'am. Yawwa.
Amma kafin nan za mu dawo gurin ɗan uwan Malam Amin.
Mm.
Ɗazu na ji ya yunƙura kuma sai na datse numfashi.
Mm.
Mai yiwuwa ƙila akwai wani abu da za a ƙara akan wannan.
To abubuwa dai guda biyu dama nake so na yi nuni a kai.
Mm.
Kusan wato idan mutum bai sani ba yana ta'amuli da maƙiya sahabbai, wasu lokutan suna amfani da wasu lafuza wanda in kai ba ka san su a suke nufi da wannan lafuzan ba, to za a iya yaudaran ka, ka zaci ma ba sahabbai suke zagi.
Mm. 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 Mm.
Kamar yanzu misali, idan suna so su zagi Abubakar sai su kira shi da wani suna, sai su da shi Awwalu.
Mm.
Ka gane mala Awwal?
Mm. Mm.
Sai su Awwalu.
Eh.
Shi kuma Umar sai su da shi Thani.
Eh. Eh. To suna da wasu.
Yawa suna da wasu ramzi, rumus, wasu symbols da suke amfani da shi, ko in ce istilahi, wasu kalmomi nasu na daban da suke amfani da shi wurin, wato wanda in har kai baka sani
Eh. Mm.
Lambobi.
ba kalmomi, yawa sai ka
Eh, eh.
Lambobi ko laƙabi.
zaci ai ba yawa wasu laƙabi.
Eh. Inna lillahi.
Kuma shi Usman sai a ce da shi na athalu. To sai yanzu sai ka ji ya ce ma yana addu'a, Allahumma an awwala zalimin, Allahumma al'ani thani, Allah ka tsine ma thani. Kamar wata rana wani shugaban shi yana wa'azi yake cewa awwalu ya ce kaza, Abubakar yake nufi, sai ce sai Sani kuma ya ce kaza, tabbas wannan maganan Sani ya ce kaza, Abubakar Umar yake nufi.
Mhm. Inna lillahi.
Kaga kai da misali
Eh, kai da kake
Yauwa.
kake tare da shi, ta yi
sauraro,
Mm.
maka taya shi, ka taya shi wajen amin.
Yauwa, ka taya shi wajen amin
eh, amin.
Allahumma al'an awwala zalim, ka ce amin.
baka sani ba. Ka gani?
Ka ɗauka irin azzalimi duniya na farko, ko ba haka ba, alhali akwai wanda yake nufi.
Mm. Subhanallah. Shi ga wanda yake nufi. Inna lillahi wa inna.
Yawa, don har neman kusanci suke da Allah wurin tsine waɗannan mutane na ƙwarai ɗin.
Inna lillahi.
Da Abubakar ka sani gashi sahibin annabi ne, haka suke a gar.
Mm.
Koyaushe annabi zai fita tare suke shi. Amma shi ne wai za a ɗaga hannu a yi addu'a Allah ya tsine mishi.
Gaskiya. Subhanallah.
Kaga ai wanda ya yi wannan bai da rabo.
Gaskiya ne.
Kamar kuma yadda suke wannan yaudara a wurin sunaye.
Mm.
Kana ji?
Eh.
Haka wani sa'i sukan ɗauko sunayen wasu littattafai da ko akwai su a sunna, akwai kuma irin wannan littattafan a shi'a.
Mm.
Idan mutum bai sani ba sai ya zaci wannan littafin da ke na sunna ne, ko kuma su ɗauko sunan wani malami na sunna wanda a shi'a ma akwai mai irin wannan laƙabin ko irin, sai su musu abu na sai ai wani kaza ma ya ce, wanda bai sani ba sai ya zagi malamin sunna ne.
Mm. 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 Gaskiya ne.
Kamar yanzu suna da Razi, in sun ce Razi sai ka zaci Razi na Ahlus sunna ne, ko suna da Ɗabari Abu Jafar wanda suna da shi'a, muna da shi'a Ahlus sunna, suna da Ibnu Qutayba, in an sun ambaci wannan sai ka zaci namu ne, ko kuma kaga sai ka je kana ta zagin wanda yake to suna da wannan yaudaran wanda bai sani ba sai ya rudu game da su.
Mm. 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 Na sunna, eh. Inna lillahi. Gaskiya ne.
Yawwa, wannan tsokaci na farko kenan da nake so ne.
Na farko, eh, eh.
Abu na biyu, magana akan Yahudawa. Gaskiya malam, Yahudu wato mutane ne da wato duk wani sharri da ka sani da munafunci da kafirci yana tare da su. A jinin jikinsu yake yaudara da ha'inci.
Mm.
Idan ka dubi tsinuwan da Allah ya musu a cikin Alkur'ani, Allah ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'ila ala lisani Dauda wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun.
Mm.
Kaga Allah ya tsine musu a harshen Annabi Isa, Annabi Dauda, duk irin saboda yaudara da ha'inci da suke.
Mm.
Allah ba mutanen da ya yi wa ni'ima a duniya kamar Banu Isra'ila. Ya ba su sarakuna, ya ba su wannan, ya musu wannan. Ka duba inda suka wahalar da Annabi Musa,
Gaskiya ne.
suka wahalar da shi, a musu kaza su ce ba sa son kaza, a canja musu abincin ma sun gaji da cin soyayyen nama da ɗan shila da almanu, a ba su wanda ake noma, su shiga Misra a yi waye.
Mm.
Allah ya ɗaukaka su a ƙasar Masar bayan da ƙasƙantattu ne, Fir'auna yana azabtar da su.
Mm.
Sun zauna a nan abun nan na waje, abun nan na Kan'ana ɗin nan, sun zauna suna nan wurare daban a duniya, amma babban abun nan nasu sun san duniya kam, Allah ya ba su ilimin duniya, amma game da lahira gafalallu ne.
Mm. Mm. Subhanallah.
To sun yi ha'inci wa musulunci, su suka nufi su kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi na Banu Nadir. Turawa suka yi a cikinsu, suka ce waye zai je kewaya idan Annabi ya zo ya zauna ɗin nan, a kewaya a je a sako dutse a kan shi a kashe shi.
Mm.
A wannan yaƙin na Banu Nadir.
Subhanallah.
Sai wani daga cikinsu ya tashi ya ce zai je ya yi. Ya tafi, kafin ma ya je inda zai haura ta bayan katanga din ya jefa dutse akan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kashe shi. Allah sai ya sanar da Annabi ta wahayi.
To kaga kenan su suka ma nufaci su warware alƙawarin da aka yi tun farko.
A'a, a'a, to ai shine maganar da muke yi, mayaudara ne.
Eh, eh. Mm.
To Allah da ya sanar da Annabi, Annabi maza maza ya tafi. Shine yasa a zo a kewaye su. Kaga mutanen da kun yi alkawari da su ba yaƙi tsakaninku, ba za ku abun nan ba za ku ba su taimaka musu, amma ga shi za su kashe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Mm. Ba ma ku ba ma wasu ma in za su zo su yaƙe su, za ku je ku ba da kariya da sauran kuma da kanku ku zo ku warware? Mm.
Saboda haka kaga sharrin Yahudu yana da girma sosai har zuwa yau in ka duba za ka ga.
Mm. Kuma malam da sisarsu ba ta tsaya nan ba, sun taka rawa wajen sako wasu aƙidoji.
A'a, Ai
Wanda yake domin su ƙara raba kan musulunci su yi ɓarna mai yawa, gashi nan kuma har yanzu tasirinta yana bayyana.
me ya kawo Shi'a? Waye ya fara kawo Shi'a?
Mm.
Abdullahi ibn Saba. Ba Yahude ne, mutumin Sana'a, wanda ya zo ya shiga musulunci a zamanin Sayyidina Usman.
Gaskiya ne. Mm.
Kai shi ya haifar da rikicin da aka kai aka kashe Sayyidina Usman. Ya je Hijaz, ya je Sham, ya je ina ne, ya haɗa kan mutane, ya sa aka zo aka yi tawaye wa Sayyidina Usman aka kashe shi.
Subhanallah.
Sannan shine mutumin farko da ya zo ya samu Aliyu ya ce wato ai shi ya dace ya zama jagora, dama jagoranci nashi ne.
Allah.
Sannan shine mutumin da ya fara cewa, ya fara tsinuwa ga Abubakar da Umar. Shine mutumin da ya fara cewa Aliyu zai dawo bai mutu. So saboda haka duk manya-manyan aƙidun Shi'a, shi wannan Abdullahi ibn Saba ba Yahude nan shine wanda ya assasa su.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Saboda haka kaga me yasa suka yi wannan? So, don yanzu abun takaici, kamar yadda suka ruguza suka shiga addinin Nasara suka lalata Bulus, ba shi ne ya yi ruwa ya tsaki ya ɓata addinin Annabi Isa ba, ya jirkita ya sa abubuwa.
Mm. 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 Gaskiya ne. Mm.
To haka nan suke so su yi wa musulunci, ko sun shiga sun yanzu mutane da yawa suna bautan Allah da shi'anci, suna zaton kan tafarki suke, alhali shi'anci addini ne da Yahudawa ne suka kirkire shi don su yi faɗa su ɓata musulunci.
Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne.
In ka duba ko za ka gani littattafan musulmai daban, littattafan Shi'a daban, aƙidun Shi'a daban, aƙidun musulmai daban.
Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Har ƙur'anin da ya dace a ce mun haɗu da su a kai babu.
Mm. Za ga sun ma fi kusanci zuwa ga Yahudancin sama da kusancin su zuwa ga wani addini daban.
Ai malam lokaci za ka sa a tattauna wannan batu na musamman.
Mm. Gaskiya ne, gaskiya ne.
Wannan ba a ɗan wannan lokacin ba gaskiya.
Gaskiya ne. Ai wato dabba ba mahallinsa ba ne, amma hatta a musuluncin sun taka rawar gani Yahudawa sosai wajen shigo da wasu aƙidu domin raba kan ainihin musulmi.
Eh, eh.
Ƙila za a samu wani lokacin daban a tattauna kan wannan matsaloli. To Allah Maɗaukakin Sarki ya kiyaye. Za mu dawo wajen Malam Ali Muhammadu Sani domin mu ji
Na'am malam. Haka.
menene manufar Shi'a, me za ta amfana da shi, mecece nasararta idan ta cusa manya-manyan sahabban manzon Allah cikin munafunci.
Eh, haka.
Eh.
Yawwa, to alal haƙiƙa kusan duka bayanan da yanzu Malam Aminu ya yi mana kamar matashiya ne akan ita wannan amsa da zan bayar.
Mm. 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 Na'am.
Na farko, kusan duk abin da muke magana a kai za mu ga hanaye daban-daban yanzu sai bayyana a mana suke yi.
Mm. Gaskiya ne.
To duka waɗannan hannaye, in na ce hannaye shine misali yanzu Yahudawa.
Mm.
Asali Yahudawa kamar yanzu yanzu nan malam ya yi mana bayani cewa kusan su ne suka yi, su suka ƙyanƙyashe waɗannan aƙidu na Shi'a, musamman daga ciki shine mai maganar wasicci da sauransu.
Mm. Su suka ƙyanƙyashe wannan. Eh. Mm. Mm.
Kafin nan wato Yahudawa daman kamar yadda malami ta ishara mutane ne maɓarnata.
Mm.
Allah maɗaukin sarki ya siffanta mana su a cikin Alƙur'ani.
Gaskiya ne.
Mutane ne maɓarnata masu ba su ɓarna, masu taurin kai ga ɓarna a bayan ƙasa.
Mm. Masu taurin kai da kunnen ƙashi. Eh.
Duk inda suka je to sai sun ɓata wuri.
Mm. Gaskiya ne.
To lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Maɗaukakin sarki ya taimake shi, Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka addinin musulunci.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm. Mm.
Har suka ɗebe tsammani cewa fa to lalle addinin musulunci ya riga da ya yi ƙarfi.
Mm. Mm.
To suka rasa yadda za su yi. So ya cewa to yanzu musulunci ba za a iya masa muwajaha fiska da fiska ba,
Mm.
Gaba da gaba.
gaba da gaba ba za a iya fuskantansa ba.
Mm.
To don haka yanzu sai suka koma yanzu sai kuma yaƙin sunkuru.
Mm.
Yaƙin sunkurun nan shine me? Su yi ƙoƙarin ɓata addini ɗin ta yadda za su cusa gurɓatattun aƙidu cikin wasu, su yi farautan wasu ko kuma su da kansu shiga su baza irin waɗannan munanan aƙidu ɗin domin su yi ƙoƙarin ɓatawa musulmai aƙidunsu.
Mm. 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 Mm.
To a nan kuwa suka samu shi wancan Bayahudan ya ɗauki wannan kwangilar ya shiga.
Mm. Mm.
To ya shiga ya ƙirƙiri wato irin waɗannan aƙidu ɗin.
Mm.
To aƙidun daga ciki akwai aƙidar wasiyya, cewa ai Wai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wai yayi wasiya Sayyidina Ali radiyallahu an ce da shi dan uwansa ne na jini, a matsayin shine wato khalifansa, shine imami khalifansa a bayansa.
Mm. Mm.
To duka abubuwan da ake ginawa na aibanta sahabbai da zaginsu da kafirta su da duk an gina akan wannan aƙidar ne, wanda a asali shi wannan Bayahude shine ya fara ƙirƙiro wannan maganan wasiyya ɗin.
Mm. Mm.
Kamar yadda a can kuma cikin Yahudancinsu nan ma ya ƙirƙiri wasiyya ga wane ne?
Mm. Mm.
Yusha.
Yusha ko?
Mm. Mm.
Ma wai shine wasiyin Annabi Musa alaihi salam.
Mm.
To don haka to tun daga nan shikenan yan Shi'a suka ɗauki wannan aƙida ɗin, suka abin Rafida kenan nake nufi, Rafida yan Shi'a suka ɗauki wannan aƙida ɗin suke ta gina duk kuma sauran aƙidoji a kai, duka dai bisa wancan tushe na wancan na usul na Yahudawa ɗin.
Mm. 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 Na'am.
To a taƙaice babban abin da suke so su isa gare shi shine me?
Mm.
Dama shine rushe addini ɗin.
Mhm.
Saboda me? Sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama su ne fa suka karɓo mana addini daga wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ko tabi'ai suka karɓa daga gare su, tabi'u tabi'ina suka karɓa daga tabi'ai, taba'ul atba suka karɓa daga tabi'u tabi'ina, haka zuwa a'imma, haka har musuluncin ne ya zo gare mu.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam. Mm. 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 Mm.
To ya za a rusa shi, a rusa wannan musuluncin?
Na'am.
To shine mu je tushe daga nan mu yanke shi.
Mm. In aka rushe asalin shikenan.
To in aka yanke sahabbai to fa an rushe addini.
Mm.
Shine waccar maganan Abu Hatim Arrazi mashhuriyan nan ko
Gaskiya ne. Mm.
إذا رأيت الرجل ينتقص أحدا
yantaqisu ko
Mm.
من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم زنديق.
abin rasul ya fa'lam annahu zindiqun ko zindiqun ko yuridu an
Mm. Mm.
لأن الإسلام حق والسنة حق والكتاب حق، وإنما أدى إلينا هذا الكتاب صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم.
yawa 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 sahabatu rasul sallallahu alaihi wa sallama.
Mm.
To kaga so yake in aka rusa sahabbai shikenan an rusa addini din. To don haka wannan shine asalin manufar ƙoƙarin nuna cewa ai sahabbai menene munafukai ma sahabbai ne.
Alhamdulillah. Mm. Mm.
Don haka daga nan sai a isa zuwa ga cewa sahabbai ɗin nan munafukai ne, don haka a rusar da su, kar a karɓi addini daga wajen su.
Mm. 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 Mm.
Daga nan kuma mu addinin da yake hannun mu daman ta hanyar sa muka samu, ta hanyar su muka samu, kaga an rusa shi kenan.
Mm. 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 A rusa shi gaskiya ne.
To don haka duba yadda Yahudawa da kuma yadda munafukai da kuma yadda su waɗannan 'yan Shi'a da suka aka kinkishe su ko Yahudawa suka kinkisa, ka duba yadda malam suka haɗu wajen yadda za su ga wato wajen canza wannan addini ko kuma rusa wannan addini namu na musulunci.
Mm. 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 Suka ƙyanƙyasa, eh. Gaskiya ne. Mm. Gaskiya ne. Gaskiya ne. Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ga ainihin shiri ya fara daɗi, amma kuma a bisa alama lokacin da aka ɗiba wa wannan shiri ya kawo ƙarshe. Don haka a madadin a nan nake ganin a madadin ainihin manyan baƙinmu da muka tattauna da kuma injiniyoyinmu da ke kan na'ura wanda suka taimaka wannan shiri ya kammala, muke muku sallama masu kallonmu da sauraronmu cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sada mu a wani shirin na gaba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
والله لولا الله ما اهتدينا ولا تصدقنا ولا صلينا.